Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Amin.
Masoya Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar inda na sha faɗa, wannan annabi Allah ya mana kyauta da shi.
Na'am.
Mu al'ummar sashi annabinmu.
Gaskiya ne.
To kaga Alƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadith.
Hadis. Gaske.
Ba laifi ya annabin rahama.
Sallallahu alaihi
Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka.
Na'am.
Babu kai ya ƙirƙire ka ice a halitta ta kab ba irinka. A fada ta ta la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ban yi irinka ba, ba zan yi irinka ba, ba zan yi daidai da kai ba ma.
Gaskiya ne.
Kowa kafi shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To kaga ice ka gode mun akan wannan, annabi gode wa Allah. Ice kuma inda ba a zuwa na ce ka je, kaga abin da ba a gani ka gani ni kenan.
Na'am.
Ije ga Allah.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare shi.
To a karatun baya mun yi maganan masu faɗar gaibu.
Na'am.
Gaibu ɗin gurungum Allah.
Gaskiya ka bincike.
Annabi ya gan shi, magana ta fice.
La ilaha illallah.
Kada wani isa ke ce muku wai annabi bai san gaibu.
An kuma jagora.
Idan kuma gaibu ce ta mutane haka,
Na'am Shehu.
boka mai yake.
Gaskiya ne.
Sai ka zo gun boka ce kaza da kaza da kaza kuma ka ji haka ne.
Gaskiya ne.
Ha to ba haka suke ba.
Ƙara lafiya.
Wannan ma shi ba ruwansa ma da Allah ɗin.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Na'am.
To saboda haka mutane yanzu ma ilimi ya zo akan al'umma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa za ka ya ɗora ka a kwamfuta ke mace sai a gano namiji za ki haifa ko mace.
Gaskiya ne.
Ba a yi?
Ana yi.
Yana cikin ma dokta zai ce mace za ki haifa.
Gaskiya ne.
Kuma ya auna ya ce saura kwana kaza haihuwarsa.
La ilaha illallah.
Wannan fa ma shi ba ruwansa da harkar Allah.
Gaskiya ne.
Wannan ilimin yake takama da shi. To ya masu ilimin?
La ilaha illallah.
Yasa mutane yanzu kai ya waye ma dan ka kana magana gaibu. Shi yasa kullum ake so ka dan buɗe karatun ka koyaya. In ka dakule a waje ɗaya kai wannan abun ka sani kawai da mutum ya zo ka ce na san abun shine gaibu.
La ilaha illallah.
Ai mu gaibun da muka sani ɗaya shine Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi duk wannan abun da ake faɗa ba gaibu ba ne.
Na'am.
Ka zo gun mutum ce yau ka ci abu kaza, gobe abu kaza za ka ci. Na baya su saɗiwa ka suka rinƙa yi. Zirƙa a kafira ce haka ta rinƙa yi. In ta kwana uku abu kaza ka ci, kuma gobe kaza za ka ci, ko ka ƙi ci sai ka ci. Sai ka gama ci ka ce ka ga matan nan fa ta ce zan ci abun nan.
Ƙara lafiya.
To ya sa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
masu Allahn ɗungurungun masu gaibun ma. To kullum mu abin da muke cewa da mutane ku rinka tsaya kuna nutsuwa. In kai tuntuɓe akan annabi ka samu asara.
Na'am.
To shi sa muke wala in shakartum la azidannakum. Allah ce in na muku kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. To na jaddada Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai albarka mai daraja mai rahama maɗaukaki mai suna Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Shi sa muke ta godiya ga Allah bayan kewa. Saboda haka ‘yan uwa, wannan kasan na awa 500 da ake yi ko da aka yi ake jaddada shi yanzu. An gane, na taɓa gaya muku wannan kaset ɗin nan da shekara 25 baya akwai waɗanda suna nan da ransu 'yan kwamati ne. An gane, dama na ce watakila in gaya muku su.
Saka da alkhairi.
Akwai Alhaji Uba Jigo a Adaka yake. An gane? Yana nan da ransa kuma kullum sai saurari wannan shirin. Yana daga cikin 'yan kwamiti ce ne ɗaya. Akwai Alhaji Uba Ɗan Batta, Allah ya ji kansa, ya rasu. Akwai Malam Jinjiri Ibrahim, ɗan masanin Kano na Adakawa.
Uku.
Kana jin wannan maganas? Akwai Malam Taso Alaramma wanda yake rubuta Ƙur'anai ci barkatai. Allah kai masa rahama. An gane? Akwai Adamu Ɗangaye, Malam Adamu Ɗangaye. Akwai shi. An gane? Akwai Malam Malanta.
Shida.
Akwai Malam Ahmad.
Bakwai.
Akwai Umar Sani Fage, yana nan da ransa zai ji.
Ƙara lafiya.
Ka fahimci wannan? Akwai Yahaya Faruku ce dai Allah kamar rahama.
Amin.
Akwai Malam Salisu na ruwan tsa, liman masallacin Isiyaka Rabiu. Ka fahimci wannan? Akwai Dr. Malam Nasir, liman masallacin Kantin Kwari. Wannan masallacin na Sheikh Malam Isiyaka Rabiu. Ka gane? Wannan wasu na nan da ransu. Ka san baka yi mutum ƙarya yana ji. To duk waɗannan sai da muka haɗa kwamiti aka ce wannan kaset a tace malamai da suka kamata a kai su ji kaset ɗin. Muka ware malamai 11. Aka kai wa Malam Isa Waziru. Isa Waziru. Su waɗannan su suka kai. Aka wa Malam Isa Waziru, aka wa Malam Nasir Muhammad Nasir.
Na'am.
Liman masallacin Fage. Ka gane? Aka ce Malam Umar Sani Fagge. A bashi ɗaya shi ma. Aka kai masa. A kai wa ba ni sunansa ya haifa faru kuce ɗi. Aka wa'annan matasa ne aka ware, wa'ancan dattawa ne. Malam Salisu na ruwan tsa. Liman masallaci Isiyaka Rabi, inda Malam Isiyakan yake a nan yake limanci. Ka fahimci wannan? Shi aka yi wa. Sannan in yanke muku magana, wa'annan su ne malamai kamar guda 12 aka haɗa su ji kaset. Malam Nasiru Muhammad Nasir ice kaset yayi, idan wani zai ma taɓa kaset ba wanda ya kaset ba shi za a je gun sai ba da amsa.
La ilaha
Maka annabi.
Wayannan suna nan da rai, ba za a yi musu ƙarya ba. Shekara 25 ba da kaje ina gaya ma wannan magana. To ka san ni ina da matsala ɗaya tak. Ka san matsala ta? Kawai annabi.
Sallallahu
Ƙarshen mu'amala da aka tashi sai aka gano cewar to wannan kaset za a yi launching ɗinsa.
Na'am.
Waye wanda zai gabatar? Sai aka ce Sani Abacha da Ibrahim Babangida. Wayannan da nake gaya ma suna nan. Su aka ce za su ja gaba a jegun wayannan mutanen. Aka ce da Malam Isiyaka Rabiu. An gane? Aka ware su shi da su za su ci lanca a nan Kano za a zo a yi a Indo Stadium. Ni ne kaset ɗin.
Na gode ma.
Saboda shekara 25. Shi sa ka jira ce wani abun ni ba na son faɗa. Sai ta kama, amma abin da ya sa na faɗa don waɗannan suna nan da rai kan su zama kuma ba su rasa wa zai mun shaida. Ka san in mutum yana nan daɗin faɗa ne da shi. Wallahi sai aka ce to abin da ya janyo ni na rusa abin ni, sai kuɗi suka shigo.
Zartu a cikin manzan Allah.
Aka ce an samu kuɗin nan wa za a bi? Ni da ne kaset ko kuwa kwamitin da ya aikin shi za a biya, ko masallatai da ba tabarmi
Na'am.
su za a je a siya a kaiwa. Shi wannan shugaban PDP ne a lokacin na jihar Kano gaba ɗaya, Alhaji Uba Jigo, yana nan kullum sai ya saurari wannan karatun. Ka gane?
Na'am.
Sai ce a mutum zai gida ya sai filinsa ya gida ya rufa ya komai, kawai daga ya ce ku zo ku ta nan buɗe kawai sai ku ina jin magana sai na ce na rusa magana.
Ƙara lafiya.
Aka na ce wallahi tun da ma harka ku ni annabi nake wa.
La ilaha illallah.
Na ce wallahi na rusa shi.
Allah ya taya ka babban jagora.
Sai da wannan lokacin ya zo kuma gashi ana yi har Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY
Ya fi alkhairi. La ilaha illallah. La ilaha
Masoyin manzan Allah.
ya zo ya ce a zo a rinka sa shi a rediyo.
Gaskiya ne.
Iyayen manzan Allah.
Aka ma na ruguzo can magana na ce ni ba kuɗi ne gabana ba.
Ƙara lafiya.
Ni annabi Muhammadu ne a gabana. In ana ganin wai an yi wancan ni a ƙwaƙwalwa ta ma ban ka za a samu kuɗi ba.
No.
Kawai sai magana ta shigo.
Ba a gama la ilaha.
Sai na ce to na rusa shi. Aka na ce wallahi ya rushe kenan.
An baje.
Wa'anda aka bawa ƙasar wasu an ba su, wasu sun ba da amsa, duk ina da takardunsu a rubuce a gona ni yanzu.
La ilaha illallah.
Tun wancan shekara 25 baya kake tunanin wai yanzu dan kyan jiki ne da ni.
Gaskiya.
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam.
An yi aiki neman.
An gane?
Na'am.
To shi annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
shi yake ƙara ka ba kai kake ƙara shi ba.
Ƙara lafiya.
Manzan Allah.
In ka so shi shi yake haskaka ka kai duhu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Shi ko haske?
La ilaha illallah.
To yanzu ‘yan uwa a wannan kaset da muke na awa 500, shi sa na ce ba don yawan kaset ɗin ba, a'a. In duk duniya ta taru tana ta faɗar darajojin annabi kaza kaza, kowa ya faɗa, mala'iku su faɗa, Wallahi bai fi cikin cokali ba.
Na'am.
Wallahi.
Darajarsa daram tana nan a gun sarki Allah.
La ilaha.
Waye sai faɗa annabi?
Babu sai Allah.
Allah ne yake faɗarsa. To kai farar hula me zaka ce masa?
Ba komai.
Kaga kai ba zaka ce annabi na ƙara ma kaza ba, shi zai ƙara ma.
Na.
Shi ko Allah ya ce mun baka kaza, mun baka kaza, mun ƙara ma kaza, mun tura ma kaza, mun kuma hankaɗo ma kaza.
Sallallahu alaihi
Allah ya taya ka babban jagora.
Kai kuma wanda ka ga dama ka bashi.
Kenan.
Ba magana ta ƙare ba.
Gaskiya ne. Hayya.
To haka fa matsayin manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa yanzu muna magana aljanna tunda muna cikin Isra'i da Mi'raji ne.
Na'am.
To Annabi alaihi salatu wassalam, kamar idan na faɗa a baya, yana siffata aljanna bayan aljanna.
Na'am.
Aljannan nan na faɗa in ɗan maimaito kaɗan. In ka shiga ciki abin da ya shafi ibada kaf babu shi.
Oh.
Ko meye shi, in dai ka san ibada ko kai ko ka ce la ilaha illallah babu.
Wow.
Ƙarewa kenan. Ai la ilaha illallah tema rana.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ka shiga aljanna to me za ka yi?
An gama. La ilaha.
Allah ce dama a duniya in kun yi ibadar ba ƙaruwa ne ba, to a nan kuma ba na son ibadas.
Gaskiya ne shi.
Kawai saka muku zan da rahamata, in saka muku da darajar imani, in
Ya Ubangiji ya la
Mun gode.
saka muku da ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kuka riƙe min annabi, kuka so shi, kuka zo min da shi, duk wanda izo gaban Allah da annabi, Allah ina jin nauyin ma wallahi mahisabi.
La ilaha illallah.
Duk wanda izo gaban Allah da ahal baitin annabi, Allah ina jin nauyin ikalli Fatimatu Zahra'u, ikalli ƴaƴanta da jikokinsa ice zai hisabi akai, saboda matsayin da Allah ya tattara i ba su.
Gode, mun gode. Alaihi salam. Yo umma. Na'am.
Ka san abin da mutane ba sa ganewa, Allah ne yake zaɓa sai i zaɓe su.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Na'am.
Allah ina jin nauyi ka zo mar da sabon manzon Allah har i bincika ma aiki, ka yadda da tafiyarsu, ka yadda da kusancinsu da manzon Allah.
Masoya annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Duk wa'annan bayin Allah wanda suka riƙe Allah, suka riƙe Annabi Muhammad,
Sallallahu
Sallallahu alaihi
suka
alaihi wasallam.
wasallam.
riƙe sahabbai, suka riƙe Ahlul Baiti, su ne waliyan Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun.
Yahzanun. La ta ka.
Haka ma Qur'ani ya gaya musu. To Qur'ani ya ce musu ku gane, ku kula, ku kiyaye. Wa'annan waliyan ba sa samun baƙin ciki a wajen ɗaukar rai.
Na'am.
Ba za su yi baƙin ciki ba a gaban muran alƙiyama.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah ne tun a nan i ba su pass, i ba su certificate. Kai ka zo ka soke su, to kai ya za ka yi da wannan ayat?
Wallahi.
Kaga shi sa kullum muke cewa ba ruwanka da su, in ba ka son su ka ƙyale su, mai son su yi so su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka huta ma kai, ma ka ɗora kanka masifa kawai ta ɗawainiya da kai.
Mm. Gaskiya ne. Wallahi kuwa.
Na ruwanka. To kafiri ma Allah ce kakka zage shi.
Na'am.
Ya ce in ka zagan ni zai wa, in yi mun kuma ni ina kare yanci na, Allah na kare girmansa kenan.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Saboda haka ba ruwanka da zagin kafiri, in ka zagi kafiri akan Allah zai rama.
Gaskiya ne shi.
La ilaha illallah.
Wai janyo?
Kai ne.
To ka zama kuma kana ƙauna Allah kenan?
Na.
Kana ganin girman Allah?
Na.
To bare kuma wannan ba haka ba.
Gaskiya ne.
Shi sa wajibi musulmi ya tsaya ya yi tafiya gwargwadon wacce ake buƙata ya yi ta.
Gaskiya ne.
To yanzu ga mu a aljanna.
Allahu akbar.
Mm.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi ya shiga aljanna yana faɗar irin ni'imomin cikinta da darajojin cikinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu La ilaha illallah.
Kofunanta na dinariya ne. Wanne kofunan ya halicce su, i ƙera ma da kumfai kuna Allahu ne.
Allah.
Kwalabe da za a zube ma na kayan ruwa, nan ba kana shan kayan ruwa ba, a roba, to can Allah na gol ɗin tangaran da i maka.
Na'am. Na'am.
Ba lalacewa. Firjin ka ɗuma-ɗuma ga su nan. Allah ya ajiye maka firji ga shi nan. Sai abin da ga dama za ka yi. An gane. Kuma ba buɗa za ka yi a'a.
No.
Na sha gaya muku tafin ne. Da ka danna ka sai firjin ya buɗe. Ka kalli ciki ka ga irin lemon da kake so.
No.
La ilaha illallah.
Tatacce fiyo wanda Allah ya matse ma shi, ya zuba ma shi, ya rufe ma shi.
Ƙara lafiya. No. Cikan yaya.
Kuma wallahi kwalba kana ɗaukowa sai ta buɗe kanta da kanta.
La ilaha.
Ba buɗe murfi yanzu ka ga in aka baka lemu ko ka sa haƙori ko ka sa ofana.
No. Gaskiya ne.
To can kana ɗagowa kawai sai ta buɗe ma.
La ilaha illallah.
Sai dai ka sha kawai ko ba ƙwarewa. In ɗaga kai haka kai haka kake zuba ba za ta yi ma tumbuɗi ba. Ka gane? Gas.
Ba gaskiya.
Ai cuta ne wannan.
Gaskiya ne.
Na gaya ma fiyo wanda Allah ya ma shi tatacce
Shi
No.
na kumfa ya kunu.
Mm.
Tufa ce ga ta nan.
Inibi roman. Kankana ma akwai ta aljanna.
La ilaha.
Ɗuma ɗuma mara ɓawo. Ba ta da ɓawo, wata aba ce kamar leda.
Na'am.
Da ka taɓa sai ta wargaje.
La ilaha illallah.
Ka sha abin da kake so ka sha.
La ilaha.
Ba ƙwallo a ciki, ba ɓawo a bayanta.
La ilaha illallah.
Ba za a ji daɗi ba?
Ta kai. La ilaha illallah.
Sannan an gane dabinan aljanna, ka fahimta ba shi da ƙwallo, ba shi da ɓawo.
Na'am.
Dabinan aljanna ruwa ne limtsun a cikinsa.
La ilaha illallah.
Wallahi kana sa inda ka san sweet campo.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Ka san dai kana danna ta za ta tokare?
Na'am.
To haka shi ma zai yi.
Allah saka da alkhairi.
Sannan bakinka Allah ya goge ma haƙora.
La ilaha.
Ba ciwo, ba maƙalewan nama.
Na'am gogewa.
Duk abin da za ka tauna, in ka tauna ka buɗe bakinka, na rantse da Allah sai an fi sha'awarsa fiye a tangaran a nan duniya.
La ilaha illallah.
Kaga dai yanzu in ka tauna kai haka,
Ba sa kallo.
Da ƙara lafiya.
musamman miya kuka.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Ai kaga za a yi kallo in wani yamami ya fito daga ciki yaya.
Gaskiya ne. La ilaha.
To na rantse da Allah aljanna Allah ya cire yan bakinka ya canja ma yawo.
La ilaha.
Ba irin wannan inda ka san ruwa gare gare haka yanka iki.
La ilaha.
Wannan ko yauƙi ne.
Gaskiya ne.
Allah isa ma shi a muƙamuƙai guda biyu.
Na'am.
Wannan itin buɗo ma wannan itin buɗo, wanda zai ɗauke sai ka mutu.
La ilaha illallah.
Ayyanka yana kafewa. Magana to yaya?
Shikenan.
Ko ya kafe ɗin?
Ah, Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Mun tuba.
Idan ya kafe ai ba mutum.
Gaskiya ne.
Ba magana.
Allah ya sa ma shi ne har ranar da zaka mutu ba zai ƙare ba.
Gaskiya ne.
To na aljanna kamar ruwa yake gare gare a bakinka. In ka ɗau abu kasa ka tauna ka buɗa sai a ga abun tamkar in a nan duniya ne ko wallahi ya fi a samu a cikin kwanan tangaran.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haka yake a cikin aljanna. A cikin aljanna Allah zai gyara ma jikinka gaɓoɓinka, ya gyara ma surarka, kuma ga mir'a nan a gadonka shine mudubi.
Na'am shi.
Ko ina kana kallo, Allah ya tsara ka, an gane gashin kanka wannan an kwaɓe shi, an zuba ma gashi ya tafi mazaunanka.
La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Matakka ma ba za ta nuna ma gashi ba, ba dai ta ga mata gashi ba, to
La ilaha illallah.
Eh.
an maka kai ma.
La ƙara maka annabi.
Ƙara lafiya.
In ta kalle ka tana kallon ka tana jin daɗi, kana kallo kana jin daɗi, saboda an tsara ka kayo, an tsara ta tayo, wanne tsara Allahu ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya ce kuma za ku zauna har abadan abadan, shekaru fa rushe su ake.
La ilaha illallah.
Can ma da Alƙur'ani ce labisi na fiya aqaba.
Aqaba.
To da yan wuta kenan.
Gaskiya ne.
Za ku zauna a wuta shekaru ba iyaka.
Na'am.
Kaga shekarun a rushe, to kai ma ɗan aljanna za ka shiga aljanna wallahi ba shekaru.
La ilaha illallah.
To an kashe wata, an kashe shekara na gaya muku.
Gaskiya ne. Na'am.
To wata ya mutu za a ƙirga?
Ina.
Kaga babu ƙirga. To an kashe su.
Gaskiya ne.
Idan ka shiga aljanna na gaya maka, duk wani abu na rayuwar duniya a nan annabi ya ce akwai shi a cikin aljanna. Kalla kalla iri iri akwai kuma na cikin aljanna ko ba duniya ba a taba ganin irinsa ba.
Na'am.
Wannan ya kera Allah ne ce kun fa yakunu.
Mm.
Zamo irin ka zamowa. Ka san Allah ce kun, in ka ce kun fa yakunu, zamo ya zamo, sai a ce ba malami ba ne kai.
La ilaha illallah.
Ba ka iya karatu ba.
Na'am.
Ka gane kun zamo fa yakunu sai yake zamowa. To aljanna har yanzu zamowa take.
Na'am.
Ka bance ni? A ba na gaya muku ba Allah ce ki yaɗo sai kin je ƙarshen rahamata.
Na'am.
La ilaha illallah.
To ya ƙarshen rahama Allah take.
Ba.
Kuma sannan kasancewa da kun fa yakunu fa.
Gaskiya ne.
Duk malamin da ka je ka tambaye shi wannan kalmar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In Allah ce zamo to abun zamowa yake kawai. Sai ya ga dama zai ce tsaya.
La ilaha illallah.
Na'am.
Amma abun yana nan yana yaɗo har yanzu.
La
Ƙara maka
Ka gane ai,
ilaha illallah.
annabi.
to kaga ɗan adam shi sa Annabi Muhammadu
Ya.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce da ya shiga aljanna ya shiga jannatu adanin, ya shiga jannatul na'imi, iga jannatul kuldi, ya shiga jannatul uliya, ije jannatul jalali.
Na'am. Na'am. Mhm. Gaske.
An gane, ije jannatul ma'awa, ije jannatul rayyanu, ya je jannatul firdausi.
Na'am. Na'am shi. La ilaha illallah. Manzon Allah.
Sai iga kowace aljanna ɗaya da Allah zai raba mutan duniya sai ta yi saura.
Hai.
To yaya?
La ilaha illallah.
Ba za ka dage ba?
La ƙara maka annabi.
Kuma aka ce dage wannan taka, mu fa talaka ka san abin da za mu mu kuma abu huɗu ne.
Na'am Shehu.
Abu huɗu za ka tafi aljanna. Duk wannan abubuwan tarkace ne dai a ce ka yi. Amma ko ka yi su ko ba ka yi su ba sai ka je aljanna.
La ilaha illallah.
Na'am.
In dai ka yi su, ka san me?
Na'am. Na'am.
Sallah guda biyar.
Ɗaya.
Shi kenan.
Azumin Ramadan.
Biyu.
Ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Shiki ma.
Kakkai shirka da Allah.
Na'am.
Shi kenan.
Tafi aljanna.
Alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
Shi kenan ba.
Lafiya.
Duk wannan rakice-rakicen da ake wani abu ne daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Qur'ani ya ce kai sadaka saboda kana da talakawa kusa da kai.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am shi.
Wancan fannin zakka sai kana da kuɗi.
Na'am shi.
Haji sai kana da kuɗi.
Gaskiya ne shi.
La ilaha illallah da ita ke haihuwarka.
Gaskiya ne.
To da ita ke haihuwa kowa.
Na'am.
Kaga wannan ba batun a ce ma kaza, kai ne dai matsayinka za ka yi ta faɗarta dan ka rinka jaddada imaninka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Amma na rantse da Allah wannan shine sirrin tafiyas.
Na'am. Mun gode.
Waɗannan in ka riƙe su, ka riƙe waɗannan ko to ba ruwanka da matsala.
Annabi.
Dan abubuwa kuma da za a ce ka je ka bi iyayenka, ka yi zumunci, ka yi waye, waɗannan su kamar rukunan taimakon wannan tafiyan ne.
Na'am.
Tunda sai an ce bu babanka
Na'am.
Na shi.
in kai ɗan halan ne,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
sai an ce bu babanka in kai ɗan halan ne,
Ina.
Gaskiya ne.
yan uwanka sai an ce ku rinka gaisa da su, makota sai an ce ka zauna da su lafiya, ba su ne dai sauran ba.
Ina. Ina.
Gaskiya ne.
To kana da kuɗi ba za ka iya cinye su ba sai an ce kyauta,
Na'am.
Na.
sai an ce sadaka. Wallahi to kana da gida duwa sai ka ji mutum yana da gida sama da 100.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad gidansa ɗaya tak
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya Annabi Muhammad.
aka zo aka bashi wani gida sai ce kun gane ni ɗaya ishe ni ku bai wani.
La ilaha illallah.
To kai yaya?
To.
Ka yi 100 ina da ina ka zauna?
Subhanallah. Ɗaya ne dai.
To ai duk girman gidan ma akan gado ɗaya za kwanta a gu ɗaya.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To saboda haka so ake in kana da shi na kusa da kai ka bashi, ka bai wancan, ka bai wannan, ka haka ake yi.
Gaskiya ne.
‘Ya'ya ka raba musu, jikoki duk ƴan uwa ka buka, haka aka ce kai.
Gaskiya ne.
In ta wadatu fito wajen da gannuwa idan ka bai wani.
Gaskiya ne shi.
Ba shi kenan magana ta kare ba.
Gaskiya ne.
To wa'annan su ne sirrin tafiyar Allahu, su ne sirrin tafiyar Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? In na ce Allah kakkai shirka da shi, kaga za ka ɗau Ƙur'ani, kaga an kara ma wancan karatu.
Na'am shi.
In na ce maka ka riƙe Annabi Muhammad, kaga an kara ma duk abin da shafi rukunin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wata zamantakewa za ka iya ta in ka riƙe Annabi.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
wasallam.
Kaga shikenan dama shine ilimin ba wani abu ba.
Gaskiya ne shi.
Sallar ka kayi ta guda 5, Ramadan sai shekara, kai ta cin abinci wata 11, sai wata ɗaya zo tak za ka yi kwana 30 ba ɗaya ko 30, da ya fita sai wata shekara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. La ilaha.
To me takura ce?
Na'am shi.
Ina.
Ya.
Kaga abu ne mai sauƙi.
Na'am shi.
To kaji, to Annabi da ya shiga aljannas bayan ya ga waje bayan waje a cikin hanyar tafiyarsa gun aljannas sai ga ƙoramu kala-kala.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Iga ƙorama ce guda ɗaya amma tana ɗauke da ƙorama 5.
Na'am.
To fa. Mm.
Iga ƙorama ɗaya amma akwai zuma a cikinta, akwai nono,
Na'am. Na'am.
akwai ruwa,
Na'am.
akwai giya.
Hudu. La ilaha illallah.
Ka san giya ko?
Na'am.
Na'am shi.
Ba ta nan duniya ba.
Na'am shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah cikin
Ta nan ai wannan ta nan shirme ce ta nan.
Gaskiya ne shi.
Tunda kaga ita alkamru makhabar akala.
Na'am.
Ita da aka ce mata kamru, wai abin da yake hargitsa hankalinka, kana sha sai ya canja ma tunani. To shine kamru
La ilaha.
Na'am.
a larabce kenan. In an ce ma kamru, kamru shine abin da zaka sha shi kawai kowa zaka iya zagi.
Na'am.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Allah tsare mu.
To kaga ai ka hargitsa hankalinka, kana zaune lafiya ka zama ba kai ba.
Gaskiya. Mm.
Tunda kowa ka hango zaka iya gaya ma bakan magana, sai dai ita ke ka ba dai duka kake takama, in kada ka ko ba zai ji ba.
Ha.
Kana wannan abu ba zai ji duka ba, sai ta sake sai ya ji duk jikin za a kunkumbure.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Allah ka tsare mu.
Amin.
To ita wacce Allah ya tatse ma ita daban ce.
Na'am.
Abu uku Allah ya giya da shi: inibi,
Na'am. Na'am.
roman, tufa.
Biyu. Uku.
Ita Allah ya matse ma, ya tace ta, ya sa ta a kwalbar tangaran, sannan ya ajiye ma kai naka ne kuma har abada ba za ta ƙare ba.
La ilaha illallah.
Me za ka biya Allah ya ma wannan?
Wa.
Babu kada abun biya gun Allah.
Gaske.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wata'ala sai maka wata baiwa guda ɗaya aljanna.
Na'am.
Duk wanda ka ce za ka je gunsa, in ka je ba za ka tara baya nan ba, sai ka same shi.
La ilaha
To fa.
In baba ka ce ka ce zan je in ziyarci baba, amma ba zan baba ka ba.
Na'am. Na'am.
Ai a nan take babaka, a can ta biye mai shi.
Shi kenan.
Mm.
Allah.
To ai ba wani zunubi da za ka yi mata
Na'am.
Gaskiya.
ko taimaka. A nan ko an ce kai mata biyayya ko ba haka ba?
Gaskiya. Gaskiya ne.
To a can wallahi ta kai ajiya ta biya.
La ilaha illallah.
Can in babanka ne za a gunsa, shi ma yana aljannan ya samu.
Na'am shi.
Saboda haka saka ce zan je ziyarar baba, ba a zan babanka ba, shi ma da ya ga
Shi kenan. Allah.
sai ku tafa da shi, amma a nan duniya an ce ka girmama shi, ko hannu ba ka yaka.
Gaskiya ne.
Saka da alkhairi.
Haka aka ce kai masa ai. In dai ba aka da kunya ba, kai yanzu baban kai ya ka miƙa ba, to ka riƙe ma ba ai zaka ji wani abu a cikin ka ma nake gani. Ko ba ka jin nauyi a ranar zaka ji wani dan abu ya dame ka. To ai jin nauyi ne, ai uba ne. Uba uba ne, ko ba haka ba? To ka ji dalili. To saboda haka a cikin aljannas Allah ya maka wa'annan abubuwan. Sannan akwai ƙorama da ake ce mata ƙoramar Tasnim.
Na'am.
A ƙarƙashin wa'annan guda hudun take ta kai kawo. In ka je ka ce nono zan sha, ka cakuɗa su, in ka kamfato nonon ne.
Na'am.
Haka Allah ya tsara tafiyar gun.
La ilaha illallah.
Ka gane? Ai shine wani ke tambayar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace an ce aljanna akwai ƙorama huɗu, kowace tana shiga kowace amma bata haɗu da kowace ba.
Na'am Shehu.
A duniya akwai? Annabi ce akwai.
Na'am.
Yace a wani ruwa ne? Yace a ka take.
La ilaha illallah.
Ka ji annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace akwai yan bakinka.
Shikenan.
Yace a kanka yake da majinarka ba su haɗuwa.
Ka.
Aikinta daban na yawan daban.
La ilaha illallah.
Yace akwai ruwan kunnenka daban ike, ɗaci ne baya zuwa bakinka.
La ilaha
Yace akwai ruwan idonka daban ike, gishiri gishiri ne.
Ya.
Ka san ma'aiki eh. To kaji abin da ya faɗa. Saboda haka to shi abu na aljanna idan Allah ya ƙirƙiro ce ga kaza, to shi daban dama wannan abin yake. Tunda wannan abin nan ina so mu fahimci karatun.
Na'am.
Allah ne ya yi shi. To ka ku abin da aka ce Allah ya ma ko ba zai lalace ba.
Gaskiya ne shi. Ha.
Har abadan abadan wannan abina nan.
La ilaha illallah.
To kai aljanna ba dole ka neme ta ba.
Dole ne.
Da in ka mutu ma za ka zama ƙasa ka huta da sauƙi.
Na gaskiya ne.
To sai an tashe ka.
Subhanallah.
Dole. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Wani mutum bawan Allah ne a cikin hadisin Muwaɗɗa Maliku yake.
Na'am.
Allah ta yaka mutu ke.
Imamu na Malik Isa a cikin Muwaɗɗa'i. Ka gane? Wato mutum ne yana tsoron Allah. Sai ya mutu. To kan ya mutu sai ya ce da yayansa, kai in na mutu ku ƙona ni.
La ilaha.
Ku dake ni.
Oh.
Ku mutsitsike ni. Ku marmashe ni. Ku je kogi ku zuba ni ko kuma ku kai iska ku sheƙe.
To fa.
Na'am.
Ice haka za ku yi mun. Suka ce baba, ice ba na tsoron Allah nake, ba na so a tashe ni.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Kun ga na huta ni. Yana mutuwa suka ce to baba ya ce kaza, aka ce a yi masa.
Ka.
Aka ɗau baba aka sa shi a wuta. Ya farfashe ƙone ƙurbus, aka dake shi aka sheƙe.
La ilaha.
Allah ce Jibril tattaro min shi.
La ilaha.
Dake shi ka ce ita shi.
La ilaha.
To ai kai ka tsere wa Allah.
Na.
Shi sa duk wai abun duk ko wa'annan da suke cewa an ƙona mutum a zuba a ruwa duk ƙarya ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am Shehu.
A hadisi, a cikin hadisin Muwaɗɗa Maliki.
La ilaha illallah. Na'am.
Wanda yasa na gaya muku dan a dan bincika a gani.
Na'am Shehu.
Ka san dai kowa yana da ita wannan.
Gaskiya ne.
Kowa yana da ita ma a Kano. Ka gane? Allah ya sa aka tattaro to kas da ta ruwan da wacce ƙura iska ta ɗebe, Jibrilu Allah ce da ke shi da ke sai ya tayi zaune.
Ka. Ha.
Allah ce tambaye shi. Ce kai Allah ce a tambaye ka me yasa ka sa aka ƙona ka?
La ilaha.
Allah ne yake ƙona mutum, dan me ka sa ƙona ka? Yace wallahi ya sani tsoron sa nake ji, wutan nan na tasa ba kyau.
La ilaha. La ilaha.
La ilaha illallah.
Ba na so in kama ni sa na autan nan.
La ilaha.
Allah akbar.
To bayan wannan fa ya ce shikenan ni tsoron sa nake ji. Ba na so Allah ya tashe ni ya ƙona ni wannan wutar tasa.
Ka.
Na karanta ta na ji ta.
La ilaha illallah.
Bayan wannan ba wani abu ce ba wani abu. Da me ka mutu a ƙirjin ka ce da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Har shahid.
Sai Allah ce to kana da wannan me yasa kai tunanin wuta?
La ilaha illallah.
Sai ce ya rabbi akwai rana ɗaya da na manta ban masa salati ba, sai nake tunanin wannan rana za a kama ni akan ta.
La ilaha illallah.
Sai Allah ce ku kai mun shi aljanna.
La ilaha illallah.
Bai dace ba?
Ya dace.
To kai yanzu ka zo ka ce mu annabi salati guda ɗaya tak, wai ka biya haƙƙin annabi.
Ya ji ganya. La ilaha illallah.
Wannan ma to ai so yake hana ka salati.
Gaskiya ne.
Ya san salatin shi zai ƙwace ka a gaban Allah.
La ilaha.
Idan ya gaya ma wannan to da yawa akwai masu wannan.
Na'am.
Na rantse da Allah akwai wanda in yi wa annabi salatin ba zai kare ma ba. Shi a tunaninsa iliminsa ya bashi wai in kai ɗaya tunda Allah ya ce to ai fi'ili mudarri'i ne.
Na'am.
Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi
Wa mala'ika.
La ilaha illallah.
ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Allah sai ce ku rinka salati a gare shi.
Na'am.
Ha.
Ba kun yi salati ba.
Na'am.
Fi'ili madi mudarri'i ne.
Na'am.
Wannan ana cikin yi ne gashi ya zo ana yi.
La ilaha illallah.
Allah ta ka bincike.
Ni sai ba ban yi na ba ma na son na hau.
Ƙara lafiya.
To ai da wannan din suke shigowa su surutai har su rinka taɓa wani janibi na annaba ce wannan nahu ya nahu me?
Hayya. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne. To.
Sai ta kama ma nake faɗa sa irin nan.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Dan kanka ce ban dan gutsuro.
Ba yi ba. Allah ƙara lafiya.
Allah saka da alkhairi.
Allah wallahi ka gani ai abin da aka ce Allah yana yi,
An gama da shi.
To.
mala'iku suna yi, masu imani ku zo kuma ku rinƙa yi. To kai ka yadda ba kai ba,
Ina.
Na.
inda haka ne da aka faɗi sunan annabi sau ɗaya sai a daina.
Gaskiya ne.
Amma sai aka ce kullum ai ta faɗarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama tana faɗa, ƙasa tana faɗa, mala'iku suna faɗa, annaba suna faɗa,
Hayya.
Eh.
shi ma Allah yana faɗa.
Allah ƙara lafiya.
Dan Muhammad sallallahu alaihi
Kaga an gama magana ai.
Na'am.
wasallam.
To shi sa ƴan uwa wajibi ne duk mai neman aljanna, duk mai neman Allah, to je gun annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan bai je gun wancan annabin ba, duk inda ya kai da neman Allah ƙarya yake.
Gaskiya ne wallahi.
Shi sa duk wanda ka ji ya ce, ka san akwai wanda an ka ce ba ni dan annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To na ga fa wannan i fito ba zan faɗi sunansa ba.
To.
Ice wane ka ban dan babanka, ice to gashi.
Na'am.
Annabi ya hau babanka,
La ilaha illallah.
Wa iyazu billah
Gaskiya ne.
ya hau babanka.
Gaskiya ne.
Sai ka ɗauka ka bayar dan shi baban naka.
Gaske.
To ya dan annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ma yana bayarwa dan annabi ba ma kai ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Waye kai?
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗau abu ya ce gashi dan annabi, na rantse da zatin Allah kamar ya danka Allahu ne.
Gaskiya ne shi.
Kuma Allah zai masa sakamako, sai ma Allah ya kalle ka kai da kai kyautar, ya kalli wannan ka bai kyautar, ya kalli matsayin wannan aka bai kyautar a wajensa. Ba manzo Allah ba ne?
Sallallahu alaihi Ka kare.
Magana ta ƙare. Shi sa rashin karatun annabi, shi sa fa kaga wani saban ma ana yin sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk wanda ya kalli annabi ya magana irin wannan, na rantse da Allah za mu je ran alkiyama.
Na'am. Kai mu.
Kai mu.
Na sha gaya muku, ba a yi wa Allah ƙarya, ba a yi wa manzan Allah ƙarya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rana ba a ƙaryata ta, tana nan za ta zo.
Za ta zo.
Nan zuwa.
Sai an je ranar kai kallo.
La
Duk wanda ike ganin annabi ba zai bashi abu, to Allah ba zai bashi ba, annabin ne zai bashi.
Allah ƙara lafiya.
ilaha illallah. Dole.
Kuma ka gaya za a yi karatun.
Sai da kai.
Na rantse da Allah a ranar ba mai sai magana sai annabin.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
To kai kuma ka ce shi ba zai ma ba, ba za ka bayar dan shi ba, ba za ka yi tosali da shi ba.
To. Manzan Allah. Manzan Allah.
Ai annabi ya ce ba da kaza, sauri ka ce gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba idan kai wannan kyautar na gaya ma kamar ka ce Allah gashi ne.
La ilaha illallah.
An gane? To ai duk gashi kun yi karatun annabi ya abu Allah ce ni nai.
Gaskiya ne. Wallahi kuwa.
La ilaha illallah.
To akwai to me kuma ya rage wai?
Babu wallahi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma Qur'ani ne yake gaya ma su masu ba da sun karanta, amma ka san matsalar tsallake wani suke.
Gaskiya ne wallahi. Sai kawai.
La ilaha illallah.
Ka karanta ka tsallake.
La ji gani yaya.
To ka ji ba? In kana wani tunani akan Allah, kai Allah kake tafiya gunsa, to ka isa ka je gun Allah?
Na.
Ba kai isa ka je gun Allah ba.
To.
Sai ka bi ta gun wancan dai annabin nan, sai ka bi ta gunsa.
Dole.
Ka gani? Shi yasa wani karatun ko na shige shi sai in dawo da shi baya.
Gaskiya ne.
Ka gane? Sai in maimaita shi.
Gaskiya ne.
Allah ta ka bincike.
Abun da yasa in ban fiye aikun sani ba na karatun da kansa.
Na'am shi.
Gaskiya ne.
In ne nan to na tafi kenan.
An tafi kenan.
Har gaban manzon Allah.
La ilaha illallah.
To saboda sai yau sai na yi nan ɗin, sai in ji wani ya faɗo ta magana
Ba ka mai waje.
Na.
Eh.
da ta kamata in dawo da baya in tunatar da shi, in ja ma kunne, in Allah ya ina da rabo sai ibi.
Gaskiya ne a baje su.
Gaskiya ne.
Ga karatu ga hujja.
Ka san shi annabi rabo ne, in ba rabo za a yi.
Ba ga hujja. Karatu ga hujja.
Na.
To shi yasa duk wanda ka ga ya kyauta dan annabi,
Kanya.
Sallallahu alaihi
to Allah ya haskaka mai yanda annabin yake.
wasallam.
An gane?
Na'am.
Duk wanda i karɓa dan annabi an haska mai yanda annabin yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
A ce dai wanda Allah da shi yake yi, kuma annaba da shi suke, mala'iku da shi suke yi.
Mm.
Allah ba son kowa a duniya sai annabi.
Allah ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me zai ci da kai?
Wallahi ba kowai.
Allah ba komai Allah ya
Ya ƙara lafiya.
Na gaya muku fa, na gaya muku fa,
Ina kan ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
na rantse da Allah, annabi Muhammadu sujjada fa'i wa Allah ƙwaya ɗaya tak, goshinsa yana ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha.
Allah ce an tattara goshin mala'iku sun faɗi gabansa na sama da na duniya.
Na'am.
Aka tattara goshin annabawa 124,000 suka faɗi gabansa. Aka tattara goshin manzanni 312 suka faɗi gabansa. Aka tattara goshin tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗako ya suka faɗi gabansa, a ce ba kafiri. Ka fahimci wannan? A tattara goshin duk wani mai goshi har dabobi suna gabansa.
Gaske.
Allah ce na fi son sujadar wancan ɗayan da taku.
Sallallahu alaihi
To ka haɗa wannan da kai saboda Allah,
Na.
La ilaha
wancan goshin na annabi Allah ya fi son sa fiye da naka.
La ilaha illallah.
Gaske.
Allah sa ice ba na amfani da ibada kowa, amma ina yi da ta habibi Rasulullahi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi saboda yin ta ne ma Allah sai ya ɗauka ijin gina shi da kansa, ya sa shi akan.
Shi kenan.
Ka san fa wannan karatun fa da nake maimaita fa
An gama.
Na'am.
izina ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A ce Allah duk abin da za a yi ma sai da wannan, ko bawanka ne, in ba shi kuma abin bai ba.
Sai da shi.
La ilaha illallah.
Dole.
Kuma in aya Qur'ani ka sauka sai ya sa mata hannu, in bai sa mata hannu ba malam bai sai fassara ta ba.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan bai shin ba,
Gaskiya ne wallahi.
Ya isa.
shi kaɗai ka tsaya iya nan wallahi isa a tashi.
Mm.
To amma idan mutum ba shi da hankali, Allah in aka samu mutum gaɓo wawa,
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
to ba zai gano matsayin annabi ba.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani fa wanda ike wani ibada ike wani abu duk gaba ɗaya, Allah ice in kun tattaru kowa yana ibada ina neman wani abu a gona. Yace amma zuciyar wannan annabi Muhammad ita kaɗai ce na ganta, ni kaɗai ke nema, ba abin da ike gona ba.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Ko duk Allah ya ce a gona kuke neman wani abu.
Gaskiya ne wallahi.
Hayya.
Duk wannan suke kyauta fa dan a ba su aljanna ne.
Gaskiya ne.
Ha.
Shi kuma annabi zuciyarsa baya buƙatar aljannas, shi Allah kawai.
La ilaha illallah. Ya samu.
Ka haɗa kanka da shi, kai daga abin da kake kwaɗayi can, to shi kwaɗayi na Allah yake kawai.
Na. Wallahi kuwa.
Amma kai duk abin da kai wa Allah, Allah ce na ga zuciyarka abu kaza kake so in baka.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani?
Allah ya ji kanya.
Amma shi annabi ba komai yake so Allah ya bashi ba, Allah kansa yake so ya bashi, kuma ya bashi kan nasa.
Ya samu.
Bai bashi ba?
Ya bashi.
A ce duk abin da za ka yi sai da wani, ko bawanka ne.
Kuma ya karɓa.
Yahuda ma sai suke ayyo fati. Allah hadisul qudsi tun kan ai abin dama Allah ya ga annabi ya ce ko kana nan ko baka nan ba za mu bar sunanka ba, da kai za mu yi tafiyas.
Na'am. Sallallahu alaihi
Dole.
wasallam.
Ba gashi ba annabi yau fatin da shi ake tafiya
Sai shi aka tafi.
Dole.
kullum, sai ka sa shi a duk ibadar da za ka yi.
Dole.
In a sallah ce ka zo gaban Allah sai kana saka shi, ba za ka saka shi ba.
Mm.
Dole.
Dole.
In kiran sallah ka zo sai ka saka shi, ba za ka saka shi ba.
Sai an saka. Sai an saka.
Ka zo gaban Allah ya kama ba za ka sa shi ba, ba sai ka saka shi ba.
Sai an saka. Sai an saka.
In za ka yi azumi sai a ce annabi ya ce,
La ilaha illallah.
Ta.
sai ka faɗa.
Dole.
Sai ka faɗa.
In zakka ce a ɗauko hadisi, waye faɗa?
Na'am. Annabi ne.
Annabi ne.
Sai ka faɗa.
La ilaha illallah.
Dole.
In aikin haji ka je, annabi a nan ya ce kaza, waye faɗa?
Annabi ne.
Annabi ne faɗa. In za ka yi addu'a, annabi ya ce a hadisi, waye faɗa?
Mm.
Annabi ne.
Annabi ne.
Annabi ne. Karanta kaza za ka samu kaza, waye faɗa ma?
Annabi ne.
Annabi ne.
To kuma shi gaya ma yake kai ka zo gun modaci ka je karɓa.
La ilaha illallah.
Ya ga gaske.
To isa wannan annabi malam ai ka rabu da aljanna ma ka same shi.
Kurin.
In ka kama shi to ka samu aljanna.
Shi kenan.
In ita kake nema kuma ka rabu da shi, wallahi ba za ka samu aljanna ba.
Ina.
To ina gaya muku wasu kowane aikin suna yi ne kawai su a ba su aljanna, annabin ma ba ruwansu da shi.
Na'am.
La ilaha illallah.
To na rantse da Allah duk wanne ya je gun Allah ba manzon Allah dan wuta ne.
Kowaye.
Ni nake gaya ma wannan magana.
Allah ya taya ka babban jagora.
To kaga wanda yake da wannan matsayin yaya?
La ilaha illallah.
Ba shi za a riƙe ba?
Na'am. Dole.
To aljanna ina siffata muku inda annabi ya faɗa.
Na'am.
Na'am.
Benayenta ko Adam ma hawa dubu yayi.
Ta.
La ilaha illallah.
Hawa dubu.
Na'am.
Ka gane hawa dubu?
La ilaha.
Na'am.
Wani kan wani kan wani kan wani benen dubu ne.
La ilaha illallah.
Amma in ka so ka je na ƙarshen a sakan in ka tafa sai ka ganka abu.
Hayya lu.
Na gaya ma fa kai ɗan aljanna kamar kun fai ko na Allah ya ara maka. Wallahi shine tsarinta. Kuma duk wani wanda yake wani tunani kaza kaza, in an baka aljanna ba duniya zaka zauna ba, wannan saman ka ga nan saman?
Na'am.
Saman saman nan zaka je. Sama ta bakwai ma tafiyar shekara 3,500 sai ka shige ta. A nan aljanna take. To kai ma fa can zaka je. To kai mumini me tunaninka, me kwakwalwarka take baka?
La ilaha illallah.
Eh? Ya kwakwalwarka take?
Ka.
Kaga dole ka canja tunani ma.
Dole.
Ka nemi duk wanda baya neman aljanna a gun Allah ta hanyar annabi to mahaukaci ne.
Mahaukaci ne.
Gaskiya ne.
Allah wawa ne irin gaban nan ma.
Na'am.
La ilaha illallah.
Saboda kai Allah to ai shi tunaninsa na sha gaya muku.
Na'am.
A ce ka je ka gina masallaci. Na jijji ne. Je ka gina masallaci Allah zai gina ma gida aljanna, haka ake cewa, ba ruwanka da kowa. Je ka gina makaranta Allah zai gina ma gida aljanna, ba ruwanka da kowa. Wai kowa din ba ruwanka da annabi.
Ka.
Na'am.
Ai shine hikimar karatun.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ka gina makaranta, ka gina masallaci, Wa i fara sallah a duniya?
Annabi ne.
Wa i fara masallaci a duniya?
Annabi ne.
Ba shi ba ne?
Shi ne.
To kuma Allah gafarta mallam, ka zo kana kame kame ga abin da za ka kama.
Gaskiya ne.
In makaranta ce, an taɓa makarantar Qur'ani a duniya bar da zuwan annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
An taɓa masallaci an hamsu salawatu in bar da annabi Muhammadu?
Sai shi.
An taɓa masallaci a duniya kalla alƙibla an bar da zuwan annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
To kuma kai baka da tunanin haka, ai sai ka tsaya ka nutsu ka ce a'a, wai ya karatun nan ne yake ne? In na ce na damƙi can, shi kuma shi ne komai, sai da izo ma aka yi abin.
Gaskiya ne.
Kai kuma kwakwalwarka tana baka ai can zaka je ga lada nan, wancan ladan ake haska maka. To ƙarya ake gaya maka.
Ruwa ce.
Wallahi tallahi ruba ce ta gaske.
Wallahi wa qadimna.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi. To ai ita ce ake ɗora ka akan ta.
Na'am.
Ka gani? Ai ka samu rubhi, rubhi
Gaskiya. Na'am.
Na'am.
shine riba.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ruba kuma yaudara.
Allah
Na'am.
To yaudara kanka da kanka kake.
Allah ƙara lafiya.
To kuma ka rinka yaudara kanka. To annaba aljannan nan, dama na taɓa ɗan hararo muku wani abu.
Na'am. Na'am.
Annabi da ya shiga aljannas yana ganin waje bayan waje, ilissafa hotel hotel, kowace aljanna da irin hotel ɗinta da tsarinta da kayan cikinta.
La ilaha. Na'am.
Na gaya muku, na rantse da Allah,
Na'am.
La ilaha.
mu riƙe annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gam.
mu kuma riƙe annabi, mu so annabi,
Mun riƙe shi. Mun so shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu ƙaunaci annabi,
Muna ƙauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu yabi annabi,
Muna yabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu yi salatin manzon Allah,
Muna yi shi.
Sallallahu alaihi
mu girmama annabi, mu ji nauyin annabi,
Muna girmama. Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu mutu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi za mu tashi da annabi.
Ƙara lafiya.
Allah ji gayya.
To ai duk wanda zaka ji yana cewa kaza kaza bai gama fahimtar tafiyar ba.
Gaskiya ne.
Ai in ka fahimci Allahu ko, ai magana ta ƙare.
Hmm. La ilaha.
Kana gano Allah sai ka tafi gun annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ka gane ni.
Eh.
Eh, ka gano Allah.
Allah ƙara lafiya.
Amma idan baka fahimci Allah ba,
Na'am.
Na'am.
to sai ka je kai ta yin abubuwa ka ce kai dan shi kake yi ba dan annabi ba.
Na'am.
To kaga a nan kaga an haɗu da kuskure,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
an haɗu da hauka.
La ilaha illallah.
Ka an gane?
Na'am.
To sannan kamar inda aka sani, a cikin aljanna, bayan na faɗi a baya, Allah subhanahu wata'ala
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
akwai lambu na kafa-kafan ‘ya'yan itatuwa da Allah ya
Mm. Na'am.
Gode Allah.
sun fi biliyan.
Na'am.
Gonar kai Allah iwa ita,
Na'am.
kai Allah ya ƙerawa ita,
Na'am.
La ilaha illallah Muhammad.
kuma dan kai aka yi ta, kuma taka ce,
La ilaha illallah.
Na'am.
Na'am.
ba ta kowa ba ce.
Na'am.
Na'am.
To dan Allah dan annabi, ko dan wannan kai ba ka riƙe manzan Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka riƙe annabi.
Gaskiya.
Gonan nan da Allah ya ba a cikin aljanna ba abin da babu a ciki.
Na'am.
Na'am.
Ɗan ice ya fi biliyan 1.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wannan ya shuka ta Allah ne da kun fa yakunu. Sadda Allah ya gonarsa ko mala'iku ba sa nan.
Mm. Ne mutum.
La ilaha illallah.
Ya ƙirƙiri aljanna da abin da ke cikin aljanna.
Na'am.
La ilaha illallah.
Allah zai ce a je a kai ka takaci.
Hmm.
Nawa za ka biya?
Babu komai.
Ka.
Ko akwai?
Ba.
Wallahi.
Kuma kowace tsakiyar lambu Allah ya ma gun hutawa.
Hmm.
Ba mu a nan ba abun nan ake ba dan bunu a abu a tsakiyar gidan gona. To can Allah na gol ne, daga nesa zai gango kyalli ina tashi.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Gwalagwalai ne wajen, kuma ‘ya'yan itatuwar ka ganye ɗaya ba zai faɗo ƙasa ba, wai
Na'am.
La ilaha illallah.
ga ganye babu a cikin aljanna.
Hmm.
Wanne ya shuka Allah, ‘ya'yan itatuwan wanne ya dasa su Allahu,
Ha. Na'am.
Na'am.
wanne ya baka kyautar mara ƙarewa Allah, to wannan naka ne.
La ilaha illallah. Na'am.
An gane?
Na'am.
Hotel ɗin cikin aljanna jera shi Allah yi, da gadajen ciki, da shimfiɗin ciki, da katifun ciki, da darduma ta ciki, da matasan ciki, da kofunan da ya ware maka.
Hmm. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am.
Allah ne i tsara ma na nan ai jabu ne.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To na nan gashi na wani iri, can ga shawa take ko?
Gaskiya ne.
Na'am.
Shaya.
Allah ƙara lafiya.
Ga ta nan ta ruwa kala kala, ta ruwan ɗumi, ta ruwan sanyi.
Hmm.
Na'am.
Wacce kake so ita za ka yi. Kaya ga su nan set set
Allah ƙara lafiya.
a gidan gilas,
Na'am.
La ilaha illallah.
gidan gol.
La ilaha illallah.
Gilas ɗin ba gilan ne irin na kwaba ba,
Na'am.
Na'am.
na gol ne gilas ɗin.
La ilaha illallah.
Shi Allah ya tsara maka. Ga takalma nan, to in saka.
Hmm. Na'am, Shehu. Allah Na'am.
Sunan takalman aljanna kenan, to in saka.
Allah lafiya.
Ƙara lafiya.
Da ka kwaɓa wani sai wani fito da kansa daga ciki zai zo ya buɗe haka.
La ilaha illallah.
Ƙara maka annabi.
Sai dai ka zira kawai.
Gaske.
La ilaha illallah.
Ba kuma wai ka zo sawa kwa ba shuka haka ya makale ma a ce sai an sa ɗan yatsa a ba aljanna ba ne.
Na'am. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. Eh.
La ilaha illallah.
Aljanna kawai su kuma zai shige ma kuma ya ma daidai dama duk wanda ya baka Allah da ya baka aljanna ya tsara kayan daidai da kai.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ya san ya baka wannan tuntuni dama ya tsaro maka.
Na'am.
La ilaha.
To da Allah me zaka bi Allah ya baka wannan?
Ba komai.
To Allah duk ya maka wa'annan abubuwan. Sannan na gaya muku ya muku ƙoramu kala-kala na wajen wanka.
Na'am. Gaske.
Allah sannan subhanahu wata'ala i ba ku mala'iku su ne masu gadin ku ba tare da wani abu za a yi ma ba.
Na'am.
Mai gadin ka ka san waye? Allah ne.
La ilaha illallah. To fa.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Shi ne rufin aljannas.
Na'am.
To rufin aljanna ba zai keto shi taɓa ka?
Babu kowa.
Ina.
Wa'annan mala'iku 'yan sabis ne.
La ilaha.
Ka san sabis?
Na'am.
Zai ce me za a kawo maka?
La ilaha Ƙara lafiya.
La
Ka ce kaza za a kawo. Sai ce to ai can ne yana taɓa sai ta buɗe sai ga komai ga kanan kanan.
La ilaha illallah.
Aljanna ba talaka.
Na'am.
Ba talaka aljanna. Komai naka ne a cikin aljanna. An gane ai. To kaga wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan ni'ima da Allah ba za ka riƙe annabi ba.
Na'am. Dole.
To duk inda ya kai da bauta Allah in ka je gaban Allah ba manzan Allah ka san sunanka dan wuta a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Wannan annabin dole sai ka riƙe shi. Shi sa muke ta jaddada mutane.
Dole. Allah ya ka.
Annabi da ya gaba sai ya ga wata tufa ɗumemiya ƙatuwa
Na'am. Sallallahu.
Na'am.
tafkekiya
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
guda huɗu.
Na'am.
Da ya buɗe ɗaya sai ya ga wata mace
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
kyakkyawa ɗan ɗasheshiya
La ilaha illallah. Na'am.
La ilaha illallah.
hurul aini
La ilaha illallah.
Na'am.
mai farin farin ido mai baƙin baƙin ido
La ilaha Ƙara lafiya.
Na'am.
da kwalli a idanta dara-dara
La ilaha.
La ilaha
ga gashin nan jikinta luwai-luwai
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ya aljanu kamar ka haka jini fito a jikinta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya ma ita ba ƙashi ma jikinta. Me yasa ake so ka yi ƙoƙari ka samu aljanna kuma a nan ake rayuwa.
Gaskiya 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 ne.
Nan rayuwar duniya ƙarya ce, rabuwa da ita za a yi. Duk inda aka kai da faɗarka an faɗi wanne ya fi ka kuma ba shi yau.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya za ka yi?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
Akwai manya-manya an faɗe su ta fice, na kirki ta fice, na sharrin ta fice.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai.
To kai ma wata ranka za ta fice ma.
Gaskiya ne.
La ilaha.
To me zai hana ka nemi can gun?
Gaskiya ne.
Amin. Can shi ne gaskiya. Shi Allah ita nada. Shi yasa aka ce a duniya. Me yasa an tambayi annabi me yasa aka ce da duniya duniya ce? Saboda a duniya ita ce koma ba ƴar ƙanƙanuwa ƴar gutsila a gun Allah.
Na'am.
Da darajar ta ya kai fifiken sauro da Allah bai tashi alƙiyama ba.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Duniya ba haka ya zo a hadisin Buhari.
Gaskiya ne.
Hadisin Buhari idan da duniya wai darajar ta a gun Allah ta kai fifiken sauro, ka san dai sauro Allah da ya halicce shi.
Na'am shi. Na'am.
To da ta kai fifiken sauro inda Allah ya dasa ma ya tashi idawo ya amfani da shi, a ce Allah zai amfanar da mu ita mu dawwama da bai tashe ta ba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To yaya? Amma duk Allah ya ce za ta gushi.
Gaskiya ne.
Me yasa aka ambaci al'akiratu al'akira? Allah ce ita ce ta ƙarshe, ita ce tamu ta masu biyayya gare mu, ita ce tamu, ita ce kuma wacce za mu bi wanda yake son mu. Jibrilu tsarki ya tabbata daga Allah, wa yake son ku? Yace sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi ba Allah in ya magana ba magana da kowa, shi kawai magana annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda Allah ya gaya masa wannan, to wa za ka riƙe kai kuma?
La ilaha illallah.
Ina. Shi ne.
Da ya kace Allah ni kai nake so.
Ina.
La
Ina.
Eh, ai annabin can dai da ya nuna ma shi yake so, to kai ma tafi gunsa.
Gaskiya. Mu ma shi muke so.
In ka tafi ka huta.
Gaskiya ne.
ilaha illallah.
An gane ai.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wata'ala haka ya tsaro dokokinsa, ka bi annabi, ka girmama shi, ka ji
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
nauyinsa, ka so shi kuma ka yabe shi kuma ka yi masa salati.
Na'am.
Kar ka sake wani abu ya girma maka, kuma duk abin da za ka ba dan ka ce gashi na ba dan annabi ko kuma a bani dan annabi, to masanin annabin shi ike cewa abin dan annabi, masanin annabin shi ike bayarwa dan annabin.
Sallallahu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda bai san annabi jahili ka je gunsa ai sai ya rinka ganin to su mutanen ba san shirka ba, wallahi ba san shirka ba, kawai faɗar ta suke a baki.
Wallahi tallahi. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa da sun ga mutum ya zai ce ya yi shirka.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
To shirka wasa ce malam, shirka ba wasa ba ce.
Gaskiya ne. Gaya musu.
Gaskiya ne.
A zuciyarka ku kudurce ba Allah, A idan ka ƙudurce ba Allah, ka ɗauki gunki ka ce shine Allahnka, shi zai cece ka ran alkiyama.
Gaskiya ne shi.
Shine fa shirka da Allah.
Gaskiya ne.
Amma kawai ko durkusa kai gun ga babanka sai a ce wai shirka kake.
Ka.
Durƙuso ga gaisuwa shirka.
To.
Haka suke cewa.
Allah ƙara lafiya.
Gaban babanka fa.
Na'am.
To in ban wa zan je in durƙusa?
Ba kowa.
Gaskiya ne.
Uwata in ban durƙusa mata ba, gun wa zan durƙusa?
Na.
To kamata ai mutane su rinka adalci ga ƴan uwansu musulmi.
No.
Zai fi daɗi ka zo ka rinka tunanin ni kai wa nan ko Allah kake wa.
Gaskiya ne shi.
Ba ka ba ne?
Gaskiya ne shi.
Duk wanda zaka ga ya ɗau hasada ya kushe wani malami ko ya kushe wani, wallahi ba wannan iwa ba, Allah ya kushe.
Gaskiya ne shi.
To ai ba da abin?
Allah.
To Allah ne bayar. In ka kushe wancan abin ba shi ka kushe ba, me shi ka kushe?
Gaskiya ne shi.
Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wataala shi ya ɗauki annabi ya kai shi inda yake so a kai shi. Yanzu ka taɓa ji an ce wani annabi ya shiga aljanna?
Na.
Wuta fa? Ka taɓa ji wani annabi an ce ya je fada Allah? To sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Allah ne izaɓar iyadda da shi.
Na'am.
Kai kuma kai biyayya kuma ka riƙe. Shi kenan ka huta.
Shikenan.
Na'am.
To annabi da ya ga wannan tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu, sai ya je ya buɗe ɗaya, sai ya ga wannan matar da na gaya muku. Tana tafiya ta kallo annabi, ya kalle ta, ice ke matar waye?
Sallallahu alaihi wasallam. Kaiwa.
Sai ta ce ni matar Abubakar Siddiqu ce ibn Abu Quhafatu.
Radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Annabi ya haka sai an go gidan Abubakar, an rubuta Abubakar Siddiqu Khadim Rasulullahi.
Masoyin manzon Sallallahu alaihi wasallam.
Jikin tambarin gidan sama aljanna haka aka rubuta.
Ya samu.
La ilaha illallah.
Bai dace ba?
Ya dace.
Yanzu wannan sabon ka zo ka zage shi, dan Allah ya za ka yi da wannan abu? Shi an bashi.
Gaskiya ne.
An je aljanna ma an gama ta sama.
La ilaha illallah.
Wanda ya gani annabi ne.
Ga karatu ga hujja.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Annabi baya ƙarya.
Ina.
Gaskiya ne.
To shi ya faɗa.
Gaskiya ne.
To yaya? Kai kuma ka zo ka ce kaza. To na sha faɗa, ko laifi wannan ba sahabin ya maka, kaga wannan sahabin ka kiyaye shi.
Gaskiya ne.
Wallahi in ba albarkarsa zaka nema ba, ko wanne ka ji zai maganarsa, tashi ka gudu.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da shi, baka zauna da shi ba, baka san shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanne ya zauna ya durkusa gaban annabi, ya ba da komai dan annabi.
Na'am. Na'am.
Annabi da kansa ya ce ya rabbi, ga Abubakar nan ya zaɓe ka fiye da kansa, ya zaɓe ka fiye da matansa da 'ya'yansa, ya zaɓe ka fiye da dukiyarsa da danginsa da iyayensa, ya zaɓe ka fiye da komai.
La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce da sauransa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah.
Wato fa annabi Muhammadin annabi Muhammadin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara lafiya.
Kaga dai Allah ake cewa ya zaɓa fiye da komai, amma Allah ya ce da sauransa ya habibi.
La ilaha illallah.
Ya ce yaro me ya sauransa? Sai ya ce kai ya zaɓe ka fiye da kowa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan fa Abubakar, manzo Allah ya ce Abubakar ai na faɗe ka a gun Allah. Ya ce da sauranka.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullahi kamar yaya? Ce Allah ce dai da sauranka. Sai Abubakar ya tafi gida. Tun daga nan ciwon san annabi kama shi.
La ilaha illallah.
Ba ku ji ana cewa sai a jihantarsa tana soyuwa ba?
Gaskiya ne.
Na'am.
To wannan ce ta janyo ai. To shi isa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Kaga wannan sabon ba a taɓa su.
Gaskiya ne.
Annabi ce fito ga gidan Abubakar can kishe, in na koma duniya zan ce na ga matarka aljanna har na tura ta gidanka. Da Allah bai dace ba.
Ya dace.
Annabi ya buɗe tufa ta biyu, iga mata falleliya irin ta farkon, kyakkyawa mai daradaran ido, mai farin fari da baƙin baƙi da kwalli idanta yana ƙyalli ina sheƙi.
Mm.
Annabi ga tato ta kalla ikalle ta, ice ke matar wani annabi ne? Ta ce a'a, matar wanda ana ce ma Umar Faruku.
Radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Annabi ce a Umar na dai.
Mm.
Kaga shi daɗi ya ji saboda me na kusa da shi ake faɗa.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Bai ji daɗi ba?
Ya ji.
Sai ce fito daga nan to ga gidan Umar Faruku can
Allahu akbar.
bin Khattab. Kin gani can sai daga an sa Umar bin Khattab khadim Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A aljannan ma an sa mai wa annabi hidima.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
To kai yanzu ka zo Allah gafarta malam, In ba annabin za ka yi, me za ka yi ka samu wani abu?
Babu.
To duk wanda zai annabi hidima, ina tabbatar muku, kun ga yadda ga wancan gidan, haka za a rubuta gidansa a cikin aljanna.
Na'am.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Shi sa a dage da manzon Allah
Mun gode.
Na'am.
hidima, duk iya ƙoƙarin ka iyo annabi
Na'am shi.
La ilaha
algaba ta malam.
Kara lafiya.
Saka.
Kaga wa'annan fa, kalle su fa, da ka da kansa bai ana nuna kansu je an ba su aljanna.
La ilaha illallah.
To me kake nema ko in ka samu aljanna ko da wani abu kuma?
An san.
Na'am.
To kaji ta je ta shiga, annabi buɗe tufa ta uku, iga mace falleliya irin ta farkon, mai farin farin ido, mai baƙin baƙin ido a tsakiya da kwalli.
La ilaha illallah. La ilaha La ilaha
Ta kalli annabi, ya kalle ta. Ke matan wani annabi ce? Ta ce a'a, ni matan wanne ana ce ma Usman Zunnuraini.
Radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi Masoyin annabi.
Ice Usman dai nawa dai. Sai annabi ji kansa dai aljanna take dawowa.
Na'am.
To sabon sa ba a faɗi wani annabi ba, ba ce ta annabi wani ba, a faɗi wani sabon wani annabi na san dai ake faɗa.
Babu.
Shi sa aka ce sabon sa ba irin sabon kowa ba ne,
Eh.
Ina.
Na.
daban Allah iware masu.
Ske.
Na'am.
An gane? Ice kin ga gida can, ta ga an rubuta Uthmanu Zunnuraini khadimu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to jiki, in na koma duniya zan ga Usman na ga matarsa kuma na ga gidansa a aljanna.
Ske.
Bai dace ba?
Ya dace.
To ka zo ka zagi Usman, me maka?
Allah tsare mu. Ba komai.
Komai wallahi. Gaskiya.
Mutane ba wasu suke kai kansu ma masifa, da kansu suke kai kansu bala'i.
Gaskiya ne. Allah tsare mu.
To ai me maka?
Babu.
Baka san shi ba. Mutumin kirki, na rantse da Allah, akwai ranar da annabi yana gida, sai aka ce Rasulullah, Abubakar ne ke salama, sai ce shigo.
Mm.
Abubakar zo ya tadda annabi a zaune. Can sai aka zo aka ce ya Rasulullah, Umar ne, sai ce ne Umar ya shigo.
Na'am.
Umar ya shigo.
Mm.
Ya Rasulullah, ga Usman, sai ya ce kai ya shigo, ya tsaya.
La ilaha illallah.
Annabi i gyara zamansa, i gyaggyara. Aisha ta haka tana kallon sa, an ce babanta ya shigo ba a gyara zama ba.
Na'am. Na'am.
An gane ai. Umar ya shigo, Hafsa ta ga ba a gyara zama, amma Uthman zai shigo, annabi ya nutsu ya gyara zama haka, sannan ce a ce Usman ya shigo.
Ta. Allahu akbar.
Da ya shigo a gaisa, sai da ya fita sai Aisha ta ce ya Rasulullah, baba ya shigo ban ga ka gyara zama ba. Ce eh,
Allah
ban gyara zama ba.
Cikin yaya.
Hafsa ta ce eh, ni ma ai na ga baba ya shigo baka gyara ba.
Taufa.
Sai Aisha ta ce amma Usman na ga ya shigo ka ce ka shigo ka gyara ka ice. A Aisha, shi fa Usman mala'ikun Allah kaf kunyarsa suke ji.
La ilaha illallah.
Aisha, ba mala'iku ba, Allah da ya kirkiri Usman ina jin kunyar Usman.
La ilaha illallah.
Ya ne ba zan ji nauyin Usman ba?
Masoyin manzon Allah.
To yanzu ka zo ka gaya min bakan magana. To da Allah dan annabi, ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da Allah? Ya za ka yi da annabi? Ba bawan Allah ba ne?
Sallallahu.
Bawan Allah ne.
Ba masoyin annabi ba ne?
Sosai ma.
Sallallahu
To sun ba shi daraja, kai kuma me yayi naka?
Ba komai.
In wani ma ya taba, misali a ce ya taba wani ma, kai mai alaƙa ka da wancan din?
Babu.
Ga mahalicci.
Gaskiya ne.
Ba an gama ba?
An gama.
Kuma annabi Usman yana da matsala zai ɗauki ƴar cikinsa i bashi.
Ina.
Na.
Tara su kuma ɗaukar ɗai ya bashi.
Kai.
Gaskiya ne.
Tara su ice wallahi Usman da ina da ƴata kai 100 sai na baka, ba ni nake baka ba, Allah ne ke cewa bai Usman ya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ba gama ba?
An gama.
Yasa kullum mu in mun zo muna gaya mutane ne ku dawo da baya,
No.
Mm.
ku canja tafiya.
Gaskiya ne.
Wayannan sabon ku dawo ku riƙe su.
Gaskiya ne wallahi.
Idan ba ku riƙe wayannan sabon ba, ka zo kana musu maganganu kai ka gano kaza, me ka gano?
Ba komai.
A ina ka gano abu?
Allah ƙara lafiya.
To Allah ko to ina ka gano abu? Ka shiga bata.
Gaskiya ne shi.
Ta tafi gidanta na aljanna.
Mm.
Annabi buɗe tufa ta huɗu.
Ai.
Igan mace duk ta fi wa'ancan kyau.
Alaiha salam.
Iganta mai tsari, madaidaiciya, mai sura. Ta iya tsayuwa.
Labbaiki wa sa'alaiki.
Labbaik.
Ta fi matan aljanna kyau.
La ilaha illallah.
Ya fi su.
Ta fi kowa kyau. A in
La
Ta fi.
dai ke mace ce a aljanna, bare duniya.
Na'am. La ilaha illallah.
ilaha illallah.
Ka san dai matan duniya?
No.
Gaskiya. Allah ya ƙara lafiya.
La ji ganya.
Eh, ai gaskiya ne ko ba haka ba? Duk wasu mata na duniya da ka sani ba su kai matan aljanna ba. Sai an je aljanna ai Allah ke ba su kyan su matan duniya in sun bi mazajen su.
Allah. Mm.
To sai ya ganta tana kyalli tana sheki. Annabi bai ce mata ke matan waye ba.
Mm.
Sai ce ke ya sunanki?
Ha.
Sai ta ce ni ce Fadimatu.
Na'am.
Mm.
Allah ta'ala.
Sai ce sunanki ba? Ta ce Binta.
Gaskiya Nana.
Sunanki ba? Ta ce Ɗahira.
La ilaha illallah.
Nana.
Sunanki ba? Ta ce Madahura.
Gaske.
Ƙara lafiya.
Sunanki ba? Ta ce Sajida.
Haka take.
An zo wajen.
Sunanki ba? Ta ce Aliya.
Eh.
Sunanki ba? Ta ce Alawiya.
Allahu akbar.
Gaske.
Sunanki ba? Ta ce Atika.
Nana.
Haka ta zo.
Nana.
Sunanki ba? Ta ce Zakiya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sunanki ba? Muzakkiya.
La ilaha illallah.
Sunanki fa Hamida.
Hauka tafi.
La ilaha illallah.
Sunanki ba Muhammadiyya.
La ilaha illallah Muhammadu.
La ilaha illallah.
Ƙara ma lafiya.
Sai ji ta shiga sunansa.
Allah ƙara lafiya.
Eh, sai ce to wacce?
Sallam.
Ta ce wacce ka sani. Ice to ni binta da na sani ‘yata ce, kuma na bata a duniya a Maka, a ɗakin babata Khadija, a kusa da Ummi Hani a suna kwanci.
Alaihi salam. Gaskiya ne. Na'am.
Ka san abu ta ce? Ta ce ai ni ce.
La ilaha illallah.
Ni ce a can, ni ce a nan.
La ilaha illallah.
Ta ce bayan nan ma ina can, ina can, ina can, ina can.
La ilaha illallah.
Allah ƙara maka annabi Muhammad.
Ta ce duk inda za a faɗe ni sai na halarci wajen.
Sallallahu alaihi Salam. Umma kenan. La ilaha illallah.
Eh, Fadima.
‘Yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Yau wani ya zo yana so kanta.
La ilaha illallah.
To ya za a yi wannan karatu?
Allah mun tuba.
Wannan duniya me za a yi da ita ne?
Mun tuba ya
Me ake nema a cikinta?
Mun tuba ya
Me ake nema a cikin wannan duniya? Mutane ku zama kurame, ku zama bebayi.
Mun tuba ya
Kawai wai su duniya suke so, in ka samu za ta ƙare.
Gaskiya ne.
Can gun ba zai ƙare ba. Wannan gidan ba a taɓa shi, Allah bai saukar da bala'i ba ga wanda suka taɓa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Kai.
To ka zo Fadima ma kana so ka taɓa ta. Wani wasa ce ana fifi ana ba ta daraja, wai ana nema a haɗa ta da annabi. A'a.
Allah ƙara lafiya. Bai gane ba.
To malam, ka ce annabi ba shi ya haɗa ta da kansa ba?
To.
Yanzu ba dan shi ce tsokarsa ba ce, akwai wani malami a duniya da zai ce Fadima tsoka annabi ce?
Babu wallahi.
Ko zai faɗa?
Ina.
To annabi ne ice tsoka ta ce, ice jikina ce,
Shikenan. Shikenan.
Eh.
ice zuciya ta ce,
Nana.
Shikenan.
ya ce ruhina ce.
An gama.
To shi ya faɗa mata, ba wanda ya gaya mata ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To yanzu duk abin da za a gaya mata an faɗa ma?
Ina.
Na. La ilaha Gaskiya ne.
Ba a faɗa ba.
Gaskiya ne.
Kuma ita Fadimatu Zahra'u
Alaihi salam.
Alayhi salatu wassalam.
ba ta da abokiyar ganganku.
Gaskiya ne.
Duk wanda za ka faɗa ta fi shi.
Gaskiya ne.
Kowai.
Ko a maza ko a mata, tun daga zamanin Annabi Muhammadu har
Sallallahu
Sallallahu alaihi
zuwa tashi alƙiyama, Allah bai ƙirƙiro namiji ko wata mace ba kamar Fadimatu Zahra'u.
La ilaha illallah.
wasallam.
Ka bance ni?
Na'am.
Lissafa mun, tsaya maka ji in ma kan kat.
Eh.
Allah ƙara lafiya.
Hauka tafi.
Ƙara lafiya.
Fadima a girman daraja ta fi Abubakar,
Daya.
Ɗaya,
ta fi Umar,
Biyu.
biyu, uku, huɗu.
ta fi Usmanu, ta fi Aliyu, ba kamar su.
Ba.
To tarkato min daga lokacin zuwa tashin alkiyama.
La
La ilaha.
Na rantse da Allah ba mai darajar Fadimatu Zahra'u.
ilaha illallah. Alaihi salam.
La ƙara maka annabi.
Duk wanda za a faɗa ya ce ɗan uwan annabi ne ya zauna da annabi.
Gaskiya ne.
Hayya.
Ita ko za a ce tsokar jikin annabi ce, kuma a ce jikin manzon Allah ce, a ce kuma zuciyar annabi ce, a ce ruhinsa ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
A taɓa ɗaya a jikinka ya za yi?
La ilaha illallah. An taba.
In na fizge ma rai,
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
za ko motsi?
Ina.
Sai annabi ce to ita fa raina ce, daidai take da raina, in ka taɓa ta raina ka taɓa.
La ilaha illallah.
Bai taɓa gaya wani wannan kalmar ba.
Gaskiya ne.
Ko ka taɓa ji?
Girman ya kai.
Ina.
Ya ce zuciya ta ce, in an cire ma zuciya za ka ji ka?
Ina.
Ba za ka rayu ba,
Babu.
Ina.
mutuwa za ka yi.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
Ba nan ce mu bugar fitar rai ba,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
an fizge ta, to yaya?
Gaskiya ne.
Sai ce zuciya ta ce.
Zai mutuwa. Shikenan.
Nawa kenan? Ce na biyu.
Biyu.
I kalli Fadima ya ce wannan jikina ce fa gaba ɗaya.
Ka.
Jiki
La ilaha illallah.
An gama.
akwai sama da jikinka a jikinka?
Ina.
Wayo Allah.
Ƙarshen mu'amala mai manzo Allah ce, ya ce na huɗu kuma ita ce raina.
La ilaha illallah. Shikenan. La ilaha illallah. An gama.
Kalli rai, zuciya, jiki.
Mm.
Duk annabi ya tattara mata tsoka, ice tsokar jikina ce.
Mm. Mm.
Tsokar ku kuwa aka taɓa ta yaya?
Gaskiya ne.
Ba kai aka taɓa ba?
Kai ne.
An taɓa.
A jikinka ina ne ba tsoka?
Babu.
Babu.
Gaya mun.
Babu wani.
Ko ina.
Ko a kanka duk girman ƙashin nan akwai tsoka a jiki.
Allah ƙara lafiya.
A ɗauko reza ma in ba
A'a.
Ina.
Mun tuba da ƙara Mun tuba da ƙara.
a reɗa ba. Shi sa ‘yan uwa wajibi ne in abu ya zo gidan Fadimatu Zahra mu rinka tsara mu.
Gaskiya ne.
Me ya fa'idan ma kai wai ka tara mutane ka rinka sukan ƴar manzon Allah? Kai wannan sukan me zai ma
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba
Ba komai.
in kai shi?
bala'i.
Ina.
Me zai maka?
Gaskiya ne shi.
Ina ruwanka da wannan karatun?
Gaskiya ne shi.
Duk wanda ka ji wannan fa a irin jahilan ma irin daƙiƙin nan ne.
La ilaha
Na rantsi a Fadima ka fito kana sukanta.
Haula wala quwwata.
Har ma kana da abin faɗa a kanta.
Kai.
To.
To duk wani wali da kaji an faɗe shi, duk wani shehu,
Kowai.
Salam.
duk wani gausi, duk wani kudubi,
Gaskiya.
Kudubi.
duk wani autadu, duk wani nuqaba'u, duk wani nujaba'u, duk wani abdu, duk wani sayawuna fil ardi,
Eh. Eh. Gaske. Eh.
Na'am.
duk wani auliya'u, duk wani kudubi,
Na'am. Na'am.
Na gode ma.
takamarsa ice ya fito ta tsatson Fadima yar Annabi Muhammad.
Alaiha salam.
Sallallahu
Na rantse da zatin Allah duk wannan waliyan da ake faɗa jikokinta ne.
La ilaha illallah.
Dan wa ake son su?
Dan ita.
Annabi.
Dan wa ake son su?
Dan ita.
Dan ita.
Dan ita.
Gaskiya
Za ce ai si da Abdulkadiri radiyallahu anhu jikan Fadima ne.
ne. Amin.
Gaskiya ne.
Akwai mai kaka irin tasa?
Ina.
Babu wallahi babu.
Babu.
Sai ka zo ka soke shi. To ka gani ya kamata mutane na wannan zamanin mu rinka hatara.
Ya zubillah.
Na'am.
Me kuɗi zai maka?
Gaskiya ne.
Fararru ƙararru can kuma dindindin ne.
Gaske.
La ilaha illallah.
Shamar Tijjani Abul Abbas
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala.
jikan Fadima ne, sai ka zo ka sake shi,
Na'am. Hayya.
Wa iyazu billah.
ka soke shi. Wannan abun me zai maka? Kuma ka kalli gidansu fa, gidan Annabi Muhammad, a ce Fadima ce kakarsa, ka zo ka kan tsamaman magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba za ka ji kunya ma a ran alkiyama ya ce me nema? To me za ka ce masa?
Sai kurum.
To ya zo ai ka san za a hisabi ba.
Wallahi ba faɗa ba.
Gaskiya ne.
Duk wannan ma zagin waliyan na rantse da zatin Allah, Allah da muke su a ranar ba su da mafita.
Gaskiya ne.
Ka san dai akwai wala tazarwa zaratun wuzara ukura, haka Qur'ani ya ce.
Ke. Na'am.
Wancan ba zai laifin bai wannan ba. Zan saka in ce kai barna?
Ina.
Na'am.
Ai ina gaya muku, ko ni ne kuskure ku fito da sauri ku ce ne kuskure kafin wani gano kuskure na,
Gaskiya.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
dan na zo in gyara.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Amma ne kuskure kun ƙyale ina tafiya kan kuskure, wancan ya gano ya ce kuskure na yi. Kun ga ba ma zama da ku dan Allah kenan.
Gaskiya ne.
In dan Allah ne sai a taka burki a ce waje kaza an ce kaza da hujja, sai in ce akwai hujja.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
In ba hujja shikenan. Na taɓa cewa Allah yana jikin kowa.
Na'am.
Wani da muka tayi ce malam ka ce Allah yana jikin kowa da wata hujja, na ce akwai a Qur'ani.
Na gode ma.
Na'am.
Na jama aya. Na ce Allah ya ce huwa aqrabu ilayhi min hablil warid.
Gaske.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi.
Gaske. Kenan.
Na ce ka je da wannan.
Mm.
Allah ya ce yana cikin zuciyarka a zaune ko bai fita ba har yanzu.
Na'am.
Ya ce ya fi ka kusanci da irƙur haya, jijiyar da take ɗauke da gaɓar jikinka 365. Allah tsakiyar ta yake, bai ka isa ka motsa ba sai da shi.
Mm.
Ya ce gaskiya ne. Ya je ya tambayi malami, ya ce eh haka ne, amma a tauhidi ne. Ya ce amma dai na ce to da a me zan gaya masa?
Kara lafiya.
Dama ba a tauhidi ba ne?
Tauhidi.
In a shari'a ne ka isa ka saba Allah?
Ina.
Ina.
To in a shari'a ne da ka shigo nan za ka saba Allah sai gashi. To ya za a yi saban?
La ilaha.
Zai yi ko mala'ika ya bayyana ma da shi kai Jibril ya ce bari bari
Na.
La ilaha.
za ka yi?
Ina.
To ita shari'a dama haka take, tauhidi haka yake.
Na'am. Na'am.
A ce dai Allah zai tona sirrin tauhidi, wallahi ba mai sabansa.
Na'am.
Tunda da ka zo zaka daka saban sai ba ma shi ba, Allah sai ya ce Jibril je ka, sai Jibril ce bari kai bari bari.
To ba Allah ya kara lafiya.
Da Allah za ka yi a guje za ka fita daga wajen.
Ina. Wallahi tallahi.
Wallahi rufe kai ce je ka.
Na'am.
Ai shi kenan kawai.
Ƙara lafiya.
Matar matar ta
Ai mun wuce.
Ƙara lafiya.
faɗi man matar sai.
Yawwa.
Ai mun wuce awa 1 da minti 7 gari mu nan.
Allah ko
Allah ai mun wuce. Ai da bari ne a gama su gaba ɗaya. Saboda kar a yanke ai.
Eh, ai bai faɗa bai faɗi matar wace.
Ba faɗi ba ta waye ba.
Yau to faɗi matar waye amma gidan rediyo ne babu zuwa ta gida ba.
Eh.
A to za a da baya wallahi.
Eh dai eh
Eh.
To yanzu nan za mu kwana.
shi yasa yawwa.
Na'am.
Sai a tashi kan sai da faɗi mata zara'u.
Amma a faɗi matar Abinci.
A'a,
A'a,
Ai za a
gidan rediyon
eh yawwa, ai ya ce ba zai sa ba.
da.
awa ɗaya sai dai in yankewa za a yi.
A shi wannan ɗin ba za su ba. Ba zai samu. To ai ba su sa gidan rediyo.
Ba zai shiga ai.
Ai ya wuce awa ɗaya.
Tayin da suke sa ba sa sa.
Ba zai to mal yan uwa za a tashi.
Ya wuce wa.
Eh.
Akan sai.
An gane akan sai da faɗi mata zara'u.
Alaiha salam.
Yawwa yawwa.
Umma.
An gane matar Sayyidi Ali.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin.
Radiyallahu anha
Eh.
Amin.
alaiha salam.
Amin.
An gane?
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Duk rintsi,
Na'am.
Ka faɗa ka ƙara.
duk taɓarɓarewa, duk rikicewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammadu. In ka bar mu da annabi ba rintsi, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Ka faɗa ka ƙara.
To ga ka ga annabi na kai ba ka da wani matsala. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ƙara lafiya. Na jikan yaya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله ورسوله.